أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan zaure namu na Usmaniya. Yau zauren muna tare da baƙonmu Malam Muslim Yahaya Tafarki daga garin Basawa. Yau za mu tattauna ne akan wasu matsaloli da suka shafi auren dole. Allah gafarta malam. Akwai matsaloli da ke damun musamman nan a ƙasar Hausa. Ta inda za ka ga iyaye na ma 'ya'ya auren dole, ko 'ya ta kawo wanda take so, iyaye su ce a'a, ba za ta aure shi ba, sai wanda su suke so ta aura. Faɗan dai auren dole, ko akwai wani mahanga na addini akan shi wannan auren dole?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man sara ala nahjihim waqtafa atharahum ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa
Kamar yadda ɗan uwa Malam Mansur ka gabatar, al'amari da ya shafi matsaloli na auren dole wanda ke faruwa musamman a ƙasar Hausa, kusan al'amura ne wanda suke da buƙatan tattaunawa da kuma wayar da kai da kuma ba da shawarwari da kuma kallon mahangan shari'a akan wannan, lura da matsaloli da ke faruwa na lalacewan tarbiyya saboda hali da galibin mata suke tsintan kansu, wanda wannan halayen za ka ga wasu halaye ne wanda suke abin takaici kuma abin a ɗauki mataki a kai, wanda kuma in ka bi silsila wasu daga cikin waɗannan za ka ga shine auren dole da ake samu. Saka wata mata auren dole, saboda haka ta shiga wani yanayi, wata ta kama harkan karuwanci, wata ta koma ta shiga titi da sauran matsaloli wanda yake daidai wanda yake rayuwa a wannan irin ƙasa namu na Hausa, saboda haka sai ga irin waɗannan matsalolin suke faruwa. To al'asulu shi aure a musulunci ana buƙatan samar da soyayya da kuma natsuwa, kamar yadda muka sha karanta faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma." Wannan natsuwa da za a samu na auratayya da za a samar don ku samu natsuwa da kuma soyayya da kuma tausayi da zai faru tsakanin ma'auratan, wannan suna daga cikin ginshiƙai na abubuwan da ke dawwamar da zamantakewan aure. Shi yasa maganar da malaman musulunci suke yi shine babu auren dole a cikin shari'ar musulunci. Musulunci ya hana a yi aure na dole. Shi yasa za mu iya kallon wasu hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda za su zama na asali akan wannan. Amma hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu, wanda yana cikin ruwayan Bukhari da Muslim da kuma ruwayan Tirmidhi da Nasa'i a cikin sunan ɗinsu, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "La tunkahul ayyim hatta tusta'mar." Ba a aurar da bazawara. Bazawara ita ce yarinyar matan da ta taɓa yin aure. Ta taɓa yin aure kuma aka sadu da ita. So idan wani abu ya jawo rabuwa da mijin, ko mutuwa ko kuma rabuwan auren saboda wani dalili, irin wani ake ce mata athayyib ko thayyiba, wato ita ce bazawara. To ba aure da ita hatta tusta'mar, har sai an nemi umarninta. Shine ta yarda a aura mata wanda take so. In ba ta yarda ba, sai haka ba za a aurar da ita ba. Ya ce kuma: "Wala tunkahul bikru hatta tusta'zan." Kuma ba aurar da yarinya budurwa har sai an nemi izininta. Sai sahabbai suka ce, "To ma idnuha, menene izinin ita wannan budurwa?" Sai manzo Allah ya ce: "Idnuha an taskuta." A wata ruwayan, "Idnuha simatuha." Cewa izininta shine ta shiru. A ce kina son wani, saboda haka ta shiru. Ba ta magana ba, ba ta ce tana so ba, ta ce ba ta so ba. Wanda za mu kalli karina wanda wasu malamai suka kalli wasu dalilai wanda za a iya la'akari da yardanta ko rashin yardanta. Amma dai wannan hadisin, abin da muke son mu fitar a ciki shine asali ne akan hana yin auren dole. Dole a samu yardan ita yarinya da za a aurar. Haka nan ba ma yarinya ba, shi ma yaron da za a aurar da shi ya zama an nemi yardansa.
To haka nan da kwai hadisi na biyu da za mu iya kallo wanda shi ma zai zama mana asali akan wannan, shine ruwayan Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu, wanda hadisin Jabir yana cikin Sunan na Daraqutni da kuma Sunan al-Baihaqi da kuma As-Sunan al-Kubra na Imam An-Nasa'i, da isnadi wanda ke ingantacce, cewa wata mata a zamanin Annabi sallama an aurar da ita. Yarinya ce aka yi mata aure, ba ma bazawara ba, aka yi mata aure na dole. Saboda haka ta kai kara wajen Annabi sallama, manzo sallama ya bata auren, ya bata auren, saboda babu auren dole a cikin shari'a Musulunci. Haka nan hadisi na biyu da zamu kalla ya ɗauka ya zama mana asali akan wannan shine hadisin da aka rawaito daga Khansa binti Khidam al-Ansariya, wanda hadisin ta yana cikin Bukhari da kuma ruwayan Abu Dawuda da kuma Ibn Majah da Nasa'i a cikin sunan ɗinsu, cewa ita wannan Khansa bazawara ce, mahaifinta ya aurar da ita tana bazawara ba tare da izininta ba. Saboda ta kai kara waje Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya bata shi wannan aure. Saboda shi yasa lura da waɗannan hadisai da muka karanto yasa malamai suka yi bayani, kamar Imam Ibn al-Qayyim a cikin littafin sa Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad. Saboda ya kaito magana akan cewa dukkan auren da yake aka yi shi ba tare da yardan ita matan da za a aura ta bace, to wannan aure ne wanda yake ɓatacce, aure ne wanda yake ɓatacce. So aka yi hujja da wasu daga cikin waɗancan hadisai da muka hakaito. Kuma wannan shine abin da ba ma al-Imam Ibn Qayyim ba, saboda haka ta wasu daga cikin malamai magabata kaman Sufyan ibn Sa'id al-Thawri a cikin malaman Kufa, hakanan wannan Imam al-Auza'i, Imam Ahl Sham, hakanan kuma shine fatawa a cikin mazhaban Hanafiya, shine kuma wani kauli a cikin mazhaban Imam Ahmad bin Hanbal, wanda Imam Tirmidhi ya hakaito wannan kaulin daga yawa daga cikin malamai akan cewa da shi suke fatawa cewa dukkan auren da aka yi ba tare da yardan yarinyar da aka aurar ba, wannan akan budurwa ko bazawara. Game da yarinya karama, wannan zamu zo mu magana a kansa. Saboda idan aka yi aure a irin wannan hali, saboda haka suna ganin cewa aure ne wanda yake fasid, aure ne wanda yake ɓatacce da ta ce, saboda babu yarda. Sai dai sannan haka nan kuma dalili akan wancan hadisi na makaranto na Abu Huraira cewa sai an nemi izinin yarinya budurwa, haka nan in bazawara ce ita ma sai an nemi umarninta wajen aure da ita. Suka ce da za a aurar da ita ɗin babu wannan izinin, to shi ma wannan sai ya zama auren ya zama muta'alliqun ala ridaha, wato aure ne wanda yake rataye akan yardanta. In ta yarda da haka ta haƙura, shikenan auren ya zama nafif, ya zama zartacce. In kuma bata yarda ba, saboda ka dole za a dawo a ɓata wannan auren, kamar yadda wancan hadisin na Khansa sau aka ya tafi aka abun akan wannan. Sau aka wannan shine abin da da yawa daga cikin malamai suke fatawa da shi akan hani da kuma haramcin auren dole ga ita matan da za a aurar. Wannan ya shafi bazawara ko kuma ya shafi wanda ke budurwa. To idan mun kalli wannan a matsayin su za su zame mana asali na ɓacewa na auren dole a cikin shari'a Musulunci. To sai mu zo mu kalli su matayen da ake musu aure. Su matayen da akan aurar da su ta fuskacin aurar da su aure na dole ko kuma a yi musu aure na yarda, malamai suna kasa su kaso uku. Da koyi wanda suke ce ma athayib, wato ita ce bazawara wanda take ta taɓa yin aure. So da kwai fa'ida idan ce athayib, malamai suna tattaunawa ce ce ake ce ma athayyiba. Wanda ake ce ma athayyiba, suka ce ita ce dukkan matan da yake an taɓa saduwa da ita, an taɓa saduwa da ita. Suka ce wannan saduwa ko saduwa na aure ko kuma saduwa da ya shafi kama a ce an taɓa yin zina da ita. Inda ta taɓa ganin namiji, to ta shiga cikin sunan athayib. Wannan shine abin da malamai kaman Alhafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ke magana da shi, haka nan Ibn Qudama Al-Maqdisi a cikin littafinsa Al-Mughni. Saboda haka suna da Fahimtar cewa matan da za a ce ma thayyiba, wato bazawara, ita ce wanda yake an taɓa saduwa da ita, sawan wannan saduwan ko da na aure ne ko kuma saduwa ce wanda yake ta hanyar da yake ya haramta a cikin shari'a. Suka ce amma idan ta zama bazawara ne saboda wasu hanyoyi, kamar a ce ta hanyar aikin ƙarfi, za ta ɗauki bulo, za ta ɗauki kankare, misali a wasu ƙasashen za ka gani na Najeriya, wasu jihohin. Sau haka za ta ɗauki kankare, ta aikin ƙarfi, ta daka, ta ƙwallo, ta kaza. Sau haka sai zama gabanta ya buɗe, ta zama bazawara. Ko ta hanyar yawan fitan jini da take samu na jinin ciwo, saboda ko kuma ta hanyar wasa da gabanta ko me, sai zama ta zama bazawara da wannan. Saboda haka Ibnu Qudama ce wannan ba za ta zama thayyiba da wannan ba, saboda ba saduwa ne bil hakika ba. Saboda to duk wanda ake ce ma thayyib, wato bazawara kenan a Hausance, an hana a aurar da ita ba tare da yardanta ba. Saboda haka idan aka aurar da ita ba tare da yardanta ba, tana da dama wajen ta zartar da auren ko kuma ta yarda in ta haƙura, ta ga cewa duk da haka ta bi ta ma iyayen biyayya, ta fata alkhairi a ciki. Da wannan alhamdulillahi, sai ta samu lada biyu, ga ladan wancan haƙuri, ga ladan biyayya ga iyaye. Amma kuma fa tana da 'yanci a cikin shari'a, ba a ce a mata wannan a matsayin dole ba. Saboda haka shi yasa abin nan Al-Imam Al-Hafiz Ibn Hajar saboda haka yake cewa malamai sun yi ijma'i akan mayarwa ko lalata auren dukkan bazawara da aka yi mata aure akan dole. Aure akan dole, saboda haka baban ya matsa mata akan ga wanda take so, shi kuma ya ce ba shi yake so ba. Saboda ko kuma shi namiji, saboda haka ga wanda yake so, saboda haka iyayen su ce ga, saboda haka ba ita suke so ba. Saboda haka ita ta kawo wanda yake ba kufu'i ba, wato wanda yake bai dace da ita ba addinance da kuma tarbiyya, to a nan a iya tilasta mata har ya zama an samu wanda yake shine kufu'inta a cikin auratayya. Amma in dai ma damar ta dawo ta samu wanda yake kufu'i, wato wanda yake shine tsaranta ko tamkarta a wajen addinin tarbiyya, kamar da muka yi bayani a cikin darussanmu na baya. Saboda haka uba ba shi da haƙƙi a nan, saboda haka wajen ya tilasta ta. Kuma in ta dage ko kuma shi yaron ya dage akan ga wanda yake so saboda addininta da abu, saboda haka ba za a ce ma wannan ya zama uquq, wato ba za a ce ya zama kangarewa iyaye ba a wannan, kamar yadda shi ne abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya rinjayar a cikin littafin sa Majmu'ul Fatawa. Haka nan kuma shi ne abin da za ka samu a cikin Fatawar Lajnatud Da'ima da malamai na duniya akan cewa, saboda haka ma damar in ɗa ko kuma ya kaman bazawara ko makamantan, saboda haka ta kawo wanda ke kufu'i, saboda haka ko da uba ya nuna cewa baya so a irin wannan halin, saboda haka kan ko cijewa da za ta yi akan wannan, ko shi cijewan da yaron zai akan wannan, saboda haka ba za a ce ya kangare ba. Kuma kafin wannan ma tun a baya shi ne abin da Imam Ahmad yake fatawa da shi. Ake tambayansa game da uba da zai umarci ɗansa ya rabu da matan da yake aure. To a nan sai ɗan ya ƙi, ya ce shi ba zai rabu da ita ba. To shin wannan za a ce masa ya saba umarnin uban ko ya kangare? Ya ce a'a. Wannan, ya ce wannan ba za a ce masa kangarewa ba. Ma damar uban da ko wani abu da ya bayyana na san rai nan da ko iyayen da suke wani, saboda su ba ɓata nasu auren ba, amma za su yi tsaye sai sun ɓata auren 'ya'yansu, su saka yaran a cikin wani yanayi, su ɓata masu tarbiyyarsu tun suna ƙanana. To saboda haka ya ce in dai ba wani abu ne na tarbiyya ko na addini uban ya kawo wani dalili mai ƙarfi ba, saboda haka nan ɗan ya tubure akan zai ci gaba da zama da matansa, ko ita ɗin ta tubure ta ci gaba da zama da wannan miji nata, saboda haka ba za a ce kangarewa ba. Sai aka kawo masa hadisin Ibn Umar wanda yana cikin Sahihain, cewa ai to ga kuma Umar ya ce ma ɗansa Abdullahi cewa ya je ya saki matansa. Sai Imam Ahmad ya ce to ai kai babanka ba kamar Umar ba ne. Ya ce ai shi Umar sahabi ne. Sau haka ya san fikihun da ya sa da wasu abubuwa da ya sa abu. To kuma haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce in uba ya tilasta ɗansa akan cewa sai ya rabu da Matansa ko ita matan a tilasta ta sai ta rabu da ɗan. To haka nan muna magana kan bazawara haka ko abu, so kamar shi ma ya tilasta ɗan akan cewa ga wanda yake son dole sai ya aura, ko cewa ga wata ya nemo wanda kwata-kwata baya son, ba zai aure ta ba, kuma babu wani dalili, kawai wani abu kawai nashi. Misali, ba wai wani matsala take shi a tarbiyya ko addini ba. So haka dan ɗan ya bijire ko 'yan ta bijire akan wannan, so haka ba za a kira shi da suna kangarewa iyaye ba. Da haka wannan game da abin da ya shafi bazawara kenan. Sannan mace ta biyu ita ce ake ce ma albikir. Albikir ita ce budurwa. Yarinya take budurwa ce, saboda haka bata taɓa saduwa da namiji ba. Saboda haka ita ma wannan, addinin Musulunci ya hana a mata dole a wajen aure. Saboda haka dole a nemi izininta. Kamar yadda muka karanto a cikin wancan hadisi na Abu Huraira cewa wa idnuha an taskuta, cewa izininta shine ta shiru. To shine suke cewa to a nan shiru ɗin nan sai an kalli wani karina ko wani hali ko wani dalili ko wani alama da ya nuna cewa wannan shirin shiru ne na yarda. Ne suke cewa kamar a ce kina son wane, saboda haka sai ta fashe da kuka, ko kina son wane, sai ta kyalkyace da dariya. So wannan dariyan ya nuna cewa tana son shi, ko wannan kukan ya nuna cewa tana son shi ko ba ta son shi. Suka ce a duba karina, suka ce domin da kwai dariyan izgili ai na rainuwa. Saboda haka aka ce kina son wane, saboda haka ta kyalkyace da dariya. Alaman wannan ɗan bugu-bugu ɗin to, saboda haka duk ku rasa wanda za ku ba sai wannan, saboda haka sai wannan muzakkarin ko abu. Saboda haka sai zama dariya ce ta yi na izgili da rainuwa. Dan wannan ɗan jagalan, ku rasa wanda za ku haɗa da shi sai shi. To kaga shine alaman wannan dariya. Suka ce to a duba in dariya ce ta rainuwa da izgili, to ba ta so, ya zama kun raina mata hankali. In kuma dariya ce ta murna da abun nan, saboda haka yana da alama. To haka shi ma in kukan ta yi, da kwai kukan da yake a ɗabi'ance akan gane cewa kuka ne na daɗi. Saboda haka ta daɗe ta ƙwallafa rai a ransa, saboda haka dama bata samu ba, yanzu kawai kwatsam sai Allah ya sa ta yi gamdakatar. Aka ce to ga wane, saboda haka kawai sai kuma ta fara kuka na murna. So to wannan sai ya zama wannan kukan saboda karina ne akan cewa ta yarda akan nan. In kuma kuka ne wanda yake nuna cewa fa na zafin abin da za a yi mata, ita dai ba ta iya cewa a'a ba. Da haka kawai ta ce a'a, saboda haka ku je ku taru ku dake ta a gida, saboda haka ko kuma ku taru ku ce duk bata kyauta ba, duk a juya mata baya. Saboda haka kawai sai ta fashe da kuka, amma ranta Allah kaɗai ya san abin da ke cikin ranta na damuwa da kuma baƙin ciki na wannan. Da haka to irin wannan kukan, saboda haka tunda wani dalili ya nuna, to sai a hukunta shi akan cewa ba ta so. Da haka shi yasa wannan dalili ne akan cewa hatta yarinya budurwa ba a yi mata aure na dole. Shi ne wancan shimfiɗa da muka yi da kwai wancan hadisin na Jabir, wanda yana cikin Sunan Ad-Daraqutni, Sunan Baihaqi da na Nasa'i a cikin As-Sunan al-Kubra, wanda muka ishara zuwa gare shi. Kaga ita budurwa ce, saboda haka ta kai ƙara wajen Annabi sallama. So haka manzo Allah sai ya zo sai ya ɓata abin, saboda haka sai ya ɓata auren a bisa wannan. To sannan mace ta uku da suke magana akan shi ne suke cewa as-sagira, wato kankanuwan yarinya, yarinya karama. Shin za a iya mata auren dole ko ko ita ma sai an nemi zaɓinta a nan? Domin a shari'ar Musulunci ya halasta a aurar da karaman yarinya. Ko? Sai ya halasta a aurar da karaman yarinya. Bal Ibn al-Munzir a cikin littafin sa al-Ijma shi ya hakaito ma ijma'in malamai, cewa malamai sun ijma'i akan cewa idan uba ya aurar da yarinyarsa karama ga wanda yake kufu'i ya dace da ita, to wannan auren ya halasta. Sannan kuma suna hujja, ka san hujja Ibn al-Munzir? To shine hadisin da ke cikin Bukhari da Muslim. Kissan Abubakar ya aurar da Aisha shekara 6. Da kuma kaga galibi bi taba ɗabi'a galibi yarinyar take shekara 6 bata balaga ba. To saboda haka ya aurar da ita shekara 6, kuma waye auren, waye aure ta? To Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga hukunci ya kare, saboda haka ya aure ta shekara 6, ta tare tana da shekara 9. Bayan wannan suka yi kiyasi da faɗin Allah subhanahu wataala, "Wallahi ya'isna minal mahidi min nisa'ikum in irtabtum Fa'iddatuhunna thalathatu ashhurin walla'i lam yahidna. Wannan walla'i lam yahidna, suka ce magana ake akan saki game da matayen da yake sun yanke tsammani daga al'ada, kila saboda girma ko wani yanayi na ciwo da ya same su. Sai aka ce kuma walla'i lam yahidna, da wanda su ba ma sa yin al'ada. Sai ka ce kaga bil qiyas wanda ba sa yin al'ada ba ya shigar da karaman yarinya ba. Ka ce don haka za a iya aurar da karaman yarinya. Suka ce uba na da dama ya aurar da yarinyarsa karama in ya aurar da ita ga kufu'i wanda ya dace da ita, saboda haka auren yayi. Wannan matsala ce da aka ijma'i akai. To inda matsalan yake shine, shin sai an nemi izininta a nan ko ba za a nemi izininta ba? Sau aka jamhur na malamai abin da suke a kai, wanda duka fuqaha'ul amsar, shine kaulin al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Malik, al-Imam Shafi, al-Imam Ahmad bin Hanbal. Su aka duka suka tafi akan cewa ba sai ya nemi izininta ba, saboda yarinya ce bata mallaki abin da yake zai iya zama maslaha ba ko abu. Sau haka a nan uba in ya kalli abin da yake maslaha, ya nemo wanda yake daidai da ita a addini ya tarbiyya, aure da ita, shikenan. Ka fahimta? To saboda haka illa wani kauli na zahiriya wanda yake kauli ne marjuhu, ba shi da rinjaye, shi Ibn Hazmin. Saboda haka shi na ganin ko da karamar yarinyar na sai an tambaye ta, inda in tana son wani abu mai dan daɗi a ce me kike so, alewa ko kaza take so, kila ta san alewa da zaƙi, za ta ce kaza da sauransu. So haka shi na ganin a hatta ƙaramin yarinya sai an tambaye ta. Amma kaga wancan hadisi yana masa raddi, iman ce albikiru ba ce asagira ba, wato hukuncin akan budurwa yake cewa sai an nemi izininta, kuma izinin shine muka ce wannan shiru da za ta yi ko wani alama da zai nuna cewa ta yarda. So waɗannan wannan da muke magana karaman yarinya, saboda haka ita ba sai an nemi izininta ba a cikin kauli raji. Sai dai al-Imamu Nawawi a shi littafinsa Al-Majmu'u fi Sharh Muhazzab yana hakaito kaulin Shafi'i, ya ce shi Shafi'i ya ce yana ganin abin da yake mustahabi aka fi so shine kada uba ya gaggawa ko ya sauran aurar da yarinyarsa tana karama, ya bari ta girma, saboda haka kila tana da wani zaɓi nata wanda ke ganin ya dace, domin shi addinin kaɗai da kuma tarbiyya ba lallai kuma ya zama da kwai natsuwa na auratayya ba. To ka mutum na iya ganin wata gashi ta tara abubuwa na addini, ga duk abubuwa da ke da shi tarbiyya, amma kuma ta fuskar mu'amalar zamantakewan auratayya kuma zai je bai sami natsuwan zuciya sosai da ita ba kan wannan. To wannan Alimamu Shafi yana ganin cewa dan bari ta taso ya zama ta kai munzulin da yake za a iya neman wannan izini nata. To amma shi ya kawo shi akan istihbab ne, amma duk jamhurin malamai ijma'i ne akan cewa idan ya aure da ita a wannan abu, saboda auren ya halasta. Da haka waɗannan su ne karkasuwan mataye da shari'a ya kalla ta fuskan yadda za a aurar da su, a masu aure na tilas ko kuma a masu aure na yarda. Aure na yarda wanda mun gina shi ne abin da yake asali a cikin shari'ar Musulunci. Wannan yardan tsakanin shi da ita, idan an sami kafa'a ana wancan aure na rashin yarda, shi abin da ake ce ma auren dole a cikin shari'a. Don haka Musulunci na yaƙi da auren dole. Shi yasa wancan nasosi da muka shimfiɗa a kai, saboda haka dalilai ne akan cewa an haramta auren dole a nan. Kuma ko da ɗa ya kangare ya ce ba zai yi ba, za a masa auren dole, ya ce shi bai yadda ba, ko 'yan ta ce ita ba ta yadda ba, za a mata auren dole da an kawo wanda yake ba ko fahimta ba, ba ta yadda da shi ba. So haka a nan Musulunci ya ba ta haƙƙi. So haka ba za a ce ta bijire ba. A nan hukuncin kangarewa iyaye ba zai shigo a nan ba. Sun haka to a nan ba za a biye mata ba, saboda hadisi da muka sha karantawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam idan atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Wanda ya zo neman auren 'ya'yanku, idan kun yarda da addininsa da ɗabi'unsa, ku auren masa. Illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid. Idan ba ku aikata haka ba, to fitina da fasadi. To wannan fasadin shine wannan lalacewan tarbiyya. Na'am, Allah ta'ala alam.
Insha Allah, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. A madadin malam da injiniyoyi na wannan zaure wanda suka sada mu da ku, Ni Mansur Yahaya Tafarki nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.